بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyan Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman domin farfado da tarbiyyar yara da matasa, kuma shiri ne wanda yake zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo muku da matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, a yau mun zo muku da matasa, har ma waɗanda wasu suka yi aure, wasu kuma suke gaban aure, wanda za mu tattauna akan effective leadership, wato ingantacciyar shugabanci, shugabancin ɗa namiji a zamantakewan aure. Amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan maudu'i, zan so manyan baƙina su gabatar min da kansu. Zan fara da hannun dama na, Malam, bismillah.
Na'am, sunana Adamu Bello Karofi.
Masha Allah. To Malam Adamu, muna yi maka barka da zuwa.
Masha Allah.
Zan koma ɓangaren hagu. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Muhammad Mubarak Abubakar.
Masha Allah. Malam Mubarak, muna yi maka barka da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu faɗa cikin wannan maudu'i insha Allah. Da farko ina jin yana da kyau mu san shi shugabanci ma kan shi menene shi. Zan fara da kai, Malam Adamu. Idan aka ce shugabanci, musamman a cikin zamantakewan aure, me ake nufi?
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So, shugabanci dai kaman yadda kika faɗa a zamantakewar aure, wato ana nufin a takaicen takaitawa jagoranci. Wato ya zamto yadda mutum zai iya, wato zai tafi da iyalinsa a kan ta hanya tafarki madaidaici, ko kuma in ce madaidaiciya. So kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ba, wato dukkan kunnan gaba ɗaya, kowa da kowa, wato kamar mai kiwo ne, kuma za a tambayi kowa akan kiwon da yake yi. Ko ba haka ba? So kaga kuwa in har aka ce kai mai kiwo ne, kamar mutum ne misali a ce ya ajiye dabba, dole ne ya ba da dabban nan abinci, ya kula da shi, ko ba haka ba? In ba shi da lafiya, ya kula da ainihin wato lafiyansa. So the same thing with shi ma aure. In aka ce mutum ya yi aure, so duk wani abu da yake kan wato ainihin su iyayen matar ya koma kanka automatically. In ma ciyarwa ne, in ma shayarwa, in ma abin da ya shafi lafiya, in ma abin da ya shafi ilmantarwa da tarbiyyantarwa da makamantansu. Duk da dai a yanzu abubuwa da yawa suna shigowa, movements da yawa suna shigowa, especially magana na feminism, wanda kullum muke magana akai a social media, ko ɗazu ma sai da na yi magana akai. Mata suna maganan cewa namiji da mace duk abu ɗaya ne. Don haka in misali yau na auri mace, to idan aka na zaune a gida, in na ce kada ta fita, ita ma za ta ce ni ma kada in fita.
A'a.
In na fita, ita ma sai ta fita. Ko ba haka ba? In na ce je ki girka min kaza,
Kai ma sai ka je ka girka.
Zai ita ma ta ce gobe ni zan yi wannan girkin. So basically yanzu abin da suke ta yi kenan, ana ta ƙoƙarin brainwashing brains na yara ƙanana da irin wannan movements din, ko ba haka ba? So amma gaskiya wannan abu ne wanda ya saba wa hankali, ya kuma saba wa addinin Musulunci, ya kuma saba wa ainihin shi nature ma na dan adam. Ba ta yanda za a ce mata su ne za su jagoranci maza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole namiji shi zai jagoranci mace. Duk ran da aka je kuma an bar ragamar leadership wasu mata, to ina mai tabbatar miki wannan ranar za a samu matsalan da ba a taɓa samu ba. Haka ya faru a wurare da yawa. Ba wai ina faɗan haka don in demeaning mata ba ne ko wani abu makamancin wannan. A'a, abu ne wanda yake a rubuce, ko ba haka ba? Duk yanda aka yi, ko da yaushe namiji, yanda Allah ya riga da ya ɗaura namiji akan mace, to kuwa bai kamata ka yi ceding leadership naka zuwa mata ba. Haka kuma when it comes to responsibilities naka, wato abin da ya shafi ɗawainiya, shi ma a nan ne mutum zai nuna cewa eh, lallai shi shugaba ne na gari.
Ba zai yiwu a ce don ko matanka tana wani abu ka ce kai wannan matan ita za ta rinka biya maka biyan wato wasu matsaloli na gida ba. Za ta iya taimakawa in ta ga dama, amma abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi shayarwa, wannan abu ne wanda yake dole a kanka, ko da kuwa matan nan naka a millions of naira take samu. Yawwa, so don haka ba za ka ce kawai kai ka riga da ka koma baya ba. Duk wanda aka ce haka za a samu matsala, don I have tested irin wannan abun several times. Na yi irin wannan survey din. Akwai wanda na sani, she's a medical doctor, likita ce. So tana samun kuɗi, in fact fiye da mijinta. So sai ya zamto a gidansu haka wani lokaci sai rinka cewa ta in abu janareto ya ɓaci, ce ita za ta biya kuɗi akan yara. Abu ne wanda za ta iya yi. Wani lokaci dai ce bayi da kuɗi, za ta sayi abinci. Amma da ƙarshe sai ta zamto in dai har kika ganta kawai kin san cewa tana cikin matsala. Da na zauna muna tattaunawa da ita, me problem, sai take gaya mun cewa ai ga abin da yake faruwa. Ita gaskiya mijin nan nata ya rawa kaman ba miji ba, ita ta rawa kamar ita ce mata.
Ita take komai.
Yawwa, so don haka kaga wannan abu ne wanda yake da yake Allah bai daura mata ba. Namiji zai yi wannan with all pride ba tare da ya damu ba. Kullum maganganun da nake ta yi kenan, cewa ya kamata mutane su tashi, maza su tashi tsaye, saboda magana na feminism nan, yanda za a yi a magance ta kawai shine maza su ɗauki ragaman leadership, responsibilities, su riƙe da hannunsu. Kada ka kwanta kawai a gida ka yi bacci ka ce a ni na auri mace tana aiki ko wani abu, za ta mun wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne maza su tashi tsaye su yi abin da ya kamata.
Masha Allah. To masha Allah, mun ji Malam Adamu yadda ya fasa mana maganan leadership a wurin maza a cikin zamantakewan aure. Shi a ra'ayin shi leadership shine jagoranci na miji, kamar yadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yake cewa kuma abin da zai kawo a solving problems ɗin da ake samu a zamantakewan aure yanzu shine maza su tashi su riƙe responsibility ɗinsu kamar yadda Allah ya ɗaura musu ba tare da gazawa ba. Wani abin da ya faɗa ya burge ni, kuma ina fata Allah ya sa ya ci gaba shi ma a hakan. Ta yiwu yanzu yana faɗa ne saboda kamar yadda ya faɗa wata 3 kawai yake da shi a aure. Don gaskiya tsakani da Allah, abin da yake faruwa yanzu a society mu ba abin da yake hanga ba ne ba kuma abin da yake faruwa ba kenan in real sense. Don a yanzu gaskiya mazan ba wai suna son responsibility in ba ne, kuma mazan ba su da pride in abin da suke yi a cikin gida. Maza da yawa yanzu haka, in fact more than 80% of maza yanzu ba sa taking pride in abin da suke yi a gidajensu. In fact suna gani kamar wani extra responsibility ne a kansu, suna ganin ma gajiyarwa ne, suna ganin ma abubuwan ya yi musu yawa. Ko da yake akwai hidimomi kam, akwai ɗawainiya. Yau a ce kana da yara tara, kana da yara takwas ko uku haka, ga kuma mata, responsibility ya yi yawa. Amma kaɗan ne daga cikin maza suka fahimci cewa wannan abun ma akwai alfahari a cikin yin shi. Kaɗan ne daga cikin maza suka fahimci cewa yin wannan ma lada ne. Ai manzo Allah ya ce ladan da zaka samu idan kai wa iyalanka ya fi ladan da zaka samu a kan ka gina masallaci ma. To kaɗan ne daga cikin maza, musamman a yau kuma musamman a nahiyar mu ta arewa, suka fahimci wannan. Kar in cika ku da magana, bari mu dawo kan Malam Mubarak. Malam Mubarak, idan aka ce leadership a zamantakewan aure, musamman ta mahanga na addinin Musulunci, me ake nufi?
To, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato shi leadership ko kuma shi auren ma kansa wato abu ne na ibada. Kuma muddin mutum ya ce zai yi ibada, so yana da kyau in dai ka ɗauke shi a matsayin ibada, ka bi yanda Allah subhanahu wataala ya ce ko inda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ba da guidelines. Dan komai da za a yi a addinance akwai abin da ake cewa user manual na Turawa. Akwai manual ɗin yanda za ka bi da yanda za ka yi avoiding duk issues da zai taso. So first abin da ya kamata mu fahimta ko mu ɗauka shine yin wannan auren a matsayin ibada. Yanzu a lot of issues da muke samu, wasu sukan yi auren ne kawai dan yana so zai yi aure.
Don fashion.
Ko a yau ko fashion, ko a maybe duk inda ya wuce ana cewa bai yi aure ba, ko maybe a ita ma ana ganin ta a unguwa kannanta sun yi aure da sauransu. So tun daga nan ake sake layi. Abun shine a ɗauka cewa ibada zan yi, kuma tun da ibada zan yi dole a bi process ɗin da Allah ya ce a yi wannan ibada ɗin. Shi leadership kansa, kamar yadda Malam Adamu ya faɗa cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan kiwon da Allah ya baku.
Abin da
Har ma annabi yake cewa mai gida ma mai kiwo ne akan iyalinsa, ita ma iyalin tana kula da dukiyar mai gidan, duka za a tambaye su akai. So problem ɗin da muke samu shine idan aka ce shugabanci, ai ko da Allah yake cewa, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alqur'ani, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i. Malamai sun ce wannan ayan ai da Allah gaba Allah ya ce bima faddallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Yawwa, so wannan abun idan kana taking full responsibility ɗinka, that is when wannan full Yawwa, full followership ɗin zai samu.
Followership.
Amma once ka bar responsibility ɗinka, to tun daga nan ka sake layi. Kuma abin da Malam Adamu ya faɗa abu ne da yanzu kullum yana nan a gari ana fama da shi. Mutum sai ya ce a'a, to ai tana aiki. Wani ma zai ce ai ta fi shi salary.
To ai idan ma ba na katse ka ba, idan ma a ce misali mata tana aiki, to ai da sauƙi. Zaka samu kaman zaka samu kaso mai yawan gaske na matan da ba sa aiki, kuma mijin bai tanada musu sosai, bai tanada mata wani hanyar sana'a ba, kuma bai tanada mata wani hanya da wani kuɗi zai ringa shigowa ba.
wanda ba ta aikin ya deprive ɗinta ko sana'a ma ba za ta yi a gida ba, kuma bai ba su
Amma wai a yanzu mijin da ya yi ƙoƙari shine wanda zai kawo miki shinkafa ya ajiye shi, ke kuma ki nemo sauran abubuwan.
Nemo sauran abubuwan.
Idan ya haka yana ganin ya yi ƙoƙari ya gama miki komai.
Wanda is so unfortunate.
Gaskiya.
To kin ga duka abun yayi cycling within cewa bai ɗauki wannan abun kansa a ibada ba. Ai duk abin da ka samu, ai komai Allah ya masa ajali. Komai da muke da shi a rayuwar nan. Yanda Allah ya ma wa rayukan mu ajali, haka yi wa arzikin mu ajali, haka yi wa duk abubuwan da muke yi ajali. So tun da ka samu dama, ai da baka samu dama ba. Kuma akwai wasu out there, a lot of people da su addu'an su ma shine Allah ma ya kawo su matakin da kake. Su in suka samu matakin da kake ma, su shikenan bukatun su ya biya a duniyan nan.
Ya biya.
Kuma suna ƙoƙarin su ɗauki wannan responsibility ɗin. Abin da ya kamata mu sake lura shine idan fa kana ciyarwa, sai Allah ya ƙara ma. Ai dama ba dukiyan ba naka ba ne kai kaɗai. Allah ya bayar ne da na mutane through kai. So it's a privilege ma a ce Allah ya ba da sallahun mutane ta hannunka.
Ta hannunka.
So balle kuma iyalanka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ke magana ɗazu, da aka tambaye shi dinarin da aka ciyar wurin jihadi da wurin sadaka da wurin iyali, ya ce dinarin da aka ciyar wa iyali ya fi lada. To kin gani, maimakon kuma za ki ga irin wa'innan ba wai gazawan har ya kai wani mataki ne naka ba. Wani lokaci akan samu tabbas wanda za ki ga yawa akwai rashi din.
Akwai rashi.
To amma kuma dai duk da haka responsibility yana kanka. Ka yi iya ƙoƙarinka. Idan har Allah ya san cewa ka yi iya ƙoƙarinka, abu ya gagara, akwai ɗan dabarbaru na mata wanda za ta iya ƙoƙari ta kawo wani yanda za a yi a sarrafa abin da aka kawo. Amma kuma it shouldn't be a habit na cewa kullum kawai kai shikenan za ka je ka kawo shinkafa ne ka zo ka ajiye, maybe ita ta sayan da za ta yi da kayan miyan gida, ko kuma wani ma za ki ga dan sabulu, dan omo, dan abin da ake nema a gida, ki ga ana jin shi da iyali a kansa. Kuma abu ne wanda bai gagare shi ba. Shi tsakani da Allah ya san cewa wannan abun is something da zai iya yi, kuma bai ji komai a jikinsa ba. In ma zai ji komai a jikinsa, dama ai responsibility sa ne. Shi ya ga zai iya tun farko ya shiga ya fara wannan hidima na aure din. So in ba dai an samu wani challenge ba, gaskiya akwai buƙatar matuƙa mutum ya sauke wannan nauyin. Kuma wato mutane da yawa, abin da ya kamata a sake lura shine wasu fa suna cikin matsala ne saboda ƙuntatawa iyalansu da suke yi.
Iyalansu da suke sosai.
Amma muddin za ka yalwata wa iyalanka based on irin abin da Allah ya yalwata maka, insha Allah Allah bai tozarta ka ba.
Haka ne.
Insha Allah Allah zai baka way out of every difficulty da ka shiga a ciki.
Haka ne.
Saboda ai Allah ya ce wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
Hasbuh.
Wa may yatawakkal ala Allah inna Allah ba na'am. A inda nake so na isa shine duk wanda dai yayi dogara ga Allah, yayi biyayya ga Allah, Allah zai bashi way out of
Ya dogara ga Allah, na'am.
Mafita.
every difficulty da ya samu kansa a ciki. So wannan yana kuma akwai addu'an da Annabi yayi, yake cewa Allahumma man wuliya min amri ummati shay'an fashukka alaihim fashkuk alaihi. Duk wanda Allah ya bashi jagorancin wani yanki na al'umma na, sai ya tsananta musu, ya matsa musu namba, Allah ka tsananta masa, Allah ka matsa masa namba. To kin ga wannan kadai, wannan addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ishi mutum.
Ya ishe Gaskiya.
Sai ga mutum Allah ya bashi wadatan amma ba kwanciyar hankali, babu jin daɗin abin da yake da shi din, all because baya taking responsibility.
Da ya kamata ya ɗauka nashi na gida. Kuma an je gaban Allah za a tsaya da shi, za a tambaye shi akai, kuma dole zai bada amsa da Larabci ma kuwa. So in ya ga dama ya yi, fine, in bai yi ba ma dai, ni da abu da mai hankalin yan uwa shine a dai daure a yi za kuma a ga amfanin shi.
A dai daure a yi, Sosai. Haka ne.
Insha Allah.
To masha Allah. To alhamdulillah, abin da ya ja hankali na a maganan Malam Mubarak, statement ɗin shi na ƙarshe, yake cewa addu'a ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda duk namiji wanda yake da tunani, yake da hankali, ya kamata ya ɗauke shi da muhimmanci, musamman a ɓangaren jagoranci tsakanin shi da iyalin shi. Muddin ka kuntata wa iyalinka alhali kana da shi, to ka sani addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kanka. Kamar yadda ka kuntata musu, to insha Allahu Allah ma zai kuntata maka. To abu na gaba, idan ana maganan shugabanci, shugabanci, shugabanci a cikin al'umma, musamman abin da ya shafi ma'aurata, hankalin mutane ya fi komawa kan cefane, kamar yadda yanzu dukanmu ake magana, ciyarwa da shayarwa da sauransu. Amma abin da ya kamata al'umma su gane shine shugabanci a musulunci gaba ɗaya ma, ba ma tsakanin mace da miji ba da namiji ba. Idan Allah ya baka shugabanci fa, wato wani ɗawainiya ne aka ɗaura a kanka. Wani ɗawainiya ne ba na wasa ba, wanda za ka zo ka ba da account for it a ranar tashin alkiyama. Shugabanci ba abu ne mai daɗi ba. Shi ya sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin su gudun shugabanci suke yi. Idan za a ba da shugabanci, sai ka ga wannan yana gudu, wannan yana gudu, wannan yana ɓoye fiska, ba sa so a ambace su, saboda sun san ɗawainiya ne yake kansu. Shi ya sa ma za ka ga ko a Saudi yau, sarkin Saudi sarki ne ai, amma da wani kalma ake kiran shi? Da wani kalma ake kiran su? Da khadim ake kiran shi, kamar cewa ma'aikaci, mai aiki. Shi shugaba ne, amma kuma zaka ji an ce khadim haramaini sharifain. Kamar mai khadim kuma a kalmar Larabci ma mai aiki ne ai, ko mai hidima, mai yin hidima wa haramain. To idan muka fahimci wa'annan abubuwan, za mu fahimci cewa shugabanci musamman a gidan aure wani ɗawainiya ne wanda har yanzu kamar cewa ba mu ma fahimci yaya abin yake ba. Shi yasa idan aka yi maganar shugabancin, sai kamar yadda na faɗa, sai a ɗauka cewa ciyarwa ne da shayarwa, ko kuma kamar yadda a al'adance abin yake a gare mu, cewa shugabanci kamar mulki ne na kama karya, yanda namiji zai iya cin kowane kashi akan mace, duk abin da ya ga dama zai yi, dole yanda yake so, babu wani leniency, babu wani wannan. Wanda kuma idan muka dubi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yi shugabancin kama karya akan matansu ba, sai dai duk shugabancin su sun yi shi ne kamar servants a wurin matansu, sun yi shi ne kamar cewa su bayi ne a wurin matansu. Saboda haka kuma suka samu zaman lafiyan da su suka samu a tattare da matansu, ko da wasa ba mu samu ba. Dalili saboda me yasa? Mu ba mu aikata abubuwan da suke aikatawa a wurin matansu. Su sun yi shugabanci da dabara, sun yi shugabanci kuma da sadaukar da kansu, da nuna wa waɗanda suke shugabanta abin da su suke so ko kuma abin da zai ciyar da su gaba shine damuwansu, ba wai selfish interest ɗinsu ba. Amma mu a yau shugabanci a wurinmu shine selfish interest generally ma, bare kuma yawa self-centered mindset muke da shi a general leadership ma, balle kuma idan ka sauko wurin namiji. Kamar misali, yanzu mutane da yawa a gidajensu, maza da yawa, musamman waɗanda suka ɗan manyanta, za ka ga wasu tabbas suna da wani matsala ne, amma wasu kuma ba matsala suke da shi ba. Amma sai ka ga a gida, da mai gida da matan shi ba tukunya ɗaya ake musu girki ba. Misali, shi za a yi mishi tukunyan shi daban, za a dafa mishi ko kaza ko kifi ko duk wani abin da ya sawwaka, amma matan shi a gefe ba abin da ake musu ba kenan. Yawa, su ya ayyuhan nas sai da a yi musu garau garau, amma shi a nashi shugabancin shine a yi mishi abincin shi daban. Ko kuma misali, shi namiji a abin da yake so a ran shi, idan har shi ran shi yana so ya ga yayi wannan abun, ya sa yin wannan abun shine abin da yake bashi nutsuwa, yake bashi kwanciyar hankali. Shi a wurin shugabanci, tunda babu kowa akan shi, yayi abun nan ba tare da kowa ya tsangwame shi ba, ko iyayen shi ne za su hana shi wannan abun, ba zai ji daɗi ba. To idan matar shi tana son wani abu wanda bai saba wa addinin musulunci ba, shi a wurin shi shugabanci ne wai a wurin shi ya hana ta yin wannan abun, eh, ba zai yiwu ba, wai kuma ta hannu. Shi a wurin shi shine shugabanci. To ta yaya zaka samu pleasure? Ta yaya zaka samu jin daɗi bayan kana ƙuntatawa Wanda yake ƙasa da kai. Kuma kamar yadda Malam Mubarak ya gaya mana, addu'a ne na Manzon Allah, muddin ka kuntata wa wani, Allah zai kuntata maka kai ma. A yanzu ina so mu dubi qualities da maza ya kamata su duba, ko kuma qualities ɗin da namiji ya kamata a ce yana ya ta'allaka da su a wurin shugabanci, musamman a cikin zamantakewan shi na mata. Malam Adamu, zan so ka lissafa mana kamar three qualities, ba tare da jan wannan ba, just briefly, three qualities ɗin da ya kamata a ce shugaba namiji a cikin gidan shi ya zama yana da wayannan qualities ɗin.
Ok, so qualities da ya kamata a ce mutum yana da shi ya dawo good leader kenan a gidansa, ni ina ga abu na farko shine wato honesty. Zai iya ɗaukan sincerity kenan. Duk abin da mutum zai yi shi cikin adalci, ko ba haka ba? Kamar yadda kika faɗa, akwai waɗanda suke son nuna wato kamar power su wurin ƙuntata wa iyalansu. Mutum da gangan zai rinka yin wasu abubuwan saboda kawai dai shi ya nuna cewa shi shi ne kaza.
Yana da isa.
Wannan ba mutumin da ya isa shine wanda duk responsibility da suke kan shi yake iya saukarwa ba tare da wani abu ba, ko ba haka ba? Don mutum ya nuna cewa abu ne wanda kowa zai iya yi, ka ce za ka taka iyalinka ko kuma za ka yi ruling ɗinsu da iron fist ko wani abu, wannan ba abu ne mai kyau ba. Don haka dole mutum ya zauto yana da honesty, yana da adalci a tsakanin iyalansa. Abinda zai yi wa kansa ya zamto shi zai wa iyalansa. Haka kuma ya so abin da ke so wa kansa wasu ainihin iyalan nasa.
Sosai.
Dole ne mutum ya zamto yana haka. In ba haka ba, to kaga wannan wani abu ne daban. Kamar yadda kika faɗa, a ce mutum zai ci abinci da nama ko da wani abu, akwai irin wayannan da yawa.
Akwai sosai.
Akwai wanda zaki rinka ganin su a waje. Mutum, baran manta ba, wani lokaci ina zaune a Azare lokacin, akwai wani mutum da mukan zo, ni ban yi aure ba, na aiki, na internship a asibiti. So duk lokacin da na fito baki hanya wurin mai Indomie haka da kwai, Za mu zauna mu abin da zai sayi Indomie da kwai da kaza ya ci, amma kuma iyalansa ba su yana zaune yana suna cikin wani hali.
Akwai kishi.
Don haka in ya tafi gida bai cin abinci.
Masha
Dan abin da ya ba su ko ya yake dai kawai su managing. So wannan shine abu na farko, dole mutum ya zamto yana da honesty, ko ba haka ba? Abu na biyu kuma shine dole ya zamto mutum yana da kamar ce steadfastness haka, yana da tsayuwa akan ainihin su, akan su iyalan nasa. Ya zamto mutum mai tsayayye ne, ba kawai mutum ya dawo kowane iri ba, don ba a yin leadership da me zance ne kuwa da kaman rauni ko wani abu makamancin wannan. Mace ce kamata ta dawo mai rauni, generally haka Allah yi ta. Auren da ne 3 months na da wannan experience din. Wani lokaci haka kawai mata da ta zauna kawai, ita ba wani abu aka mata ba, amma kawai ita she's feeling weak. So dole kawai kai ƙoƙari ka dawo da ita, ka yi ka rarrashe ta da sauransu. So dole mutum ya zamto shi mai iya tsayuwa ne akan iyalansa, ba kawai zamto ko me za a yi ba, duk abin da aka ga dama za a yi. Yanzu mazan zamani sun riga da sun lalace mafiya yawa, da aka ga mutum ya dawo very woke, shi wayayye ne, da haka kawai ko me aka ga dama za a yi ba tare da wani Caution ko kuma wani accountability ko wani abu makamancin wannan.
za a yi kawai ba caution ko wani wannan.
So dole ya zamto kana da tsayuwa, kai mutum ne tsayayye. Wannan shine dai mai da kai leader. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya lalata ƙasar nan shine rashin samun shugabanni tsayayyu, ko ba haka ba? A ce shugaban abu ya faru sai dai yayi kuka ko kuma ya ce ya Allah wadai. Kaga wannan ba abu ne, ba quality ba ne mai kyau. Ya kamata ka tsaya ne ka tabbatar da cewa an bi kadin waɗanda aka zalunta, an tabbatar an yi abin da ya kamata. So haka shi ma a maganan aure, dole mutum ya zamto yana da wannan. Abu na uku kuma shine dole ya zamto mutum yana da wato ilimi. Ba laifi ba ne don matanka ta fi ka ilimi, amma abin da aka fi so shine ka fi matanka ilimi, saboda da wannan ne za ka san cewa wannan baki ne ka hana ta, ka san wancan fari ne ka ce mata ta yi. Bayan wannan kuma shine mutumin da yake da ilimi da sani shine wanda zai iya ilmantar da matansa. Ɗaya daga cikin responsibilities na aure akwai ilmantarwa. Dole ne ka ba wa matanka ilimi. So don haka ilimin yana da muhimmanci, ba zallan matanka ba, har 'ya'yan da zaka haifa, dole in suka tashi za su yi koyi da kai. So wannan a takaicen takaitawa ina ganin su ne abubuwa guda uku da mutum ya kamata a ce ya possess.
A gurguje bari dan chipping in, dan ƙara wasu extra qualities.
No.
Kamar yadda shi Malam Adamu ya faɗa, duka wannan da very good qualities ɗin da ya kamata a ce magidanci, tun da first territory sa shine gidansa, ya haɗa da wannan. So abu na gaba da suke da muhimmanci kuma shine tsoron Allah.
Kansa. Tunda mun ce dama auren nan ibada ne. So mutum ya samu wannan tsoron Allah, ya yarda cewa ibada zai yi, kuma duk abin da ya yi Allah will hold him accountable to it. Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, ko okay, abu na huɗu kenan zan ce, ko ƙarin ko na biyar kenan yanzu, ya zama na cewa yana da tausayi, sannan kuma ya zama na cewa kuma yana da jin kai. Duka wa'annan qualities ɗin aka haɗa su, aka cura, aka haɗa da bayanin da Malam Adam ya yi, za ga insha Allah mun samu sauƙin abin da ake buƙata a samu.
To masha Allah. Ana nuna mana lokaci yana mana barazana bayan ban ma ga abin da aka yi ba kwata-kwata, kamar ma ban ma fara tattaunawan ba kuma ana ce mana lokaci ya ƙarato. Saboda haka za mu dakata a nan insha Allahu. Abin da za mu yi a gaba zai zama ci gaba ne na wannan insha Allah. Za mu taso kawai daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.